Tafiya ba ma na iya yin tafiya yadda ya dace. Aka zo aka ce saura kaɗan ciwon suga ya kama ni, pre-diabetic. Aka zo I was pre-hypertensive. Aka zo kitse ya lulluɓe min, me yake da suna, liver na kaga.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharif Gaya da aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga mu a cikin shirin Daga Bakin Ka Show kamar yadda muka saba, ga mun da babbar bakon mu ta musamman. Kuma wannan shirin namu mai albarka, kamfanin Dayar and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Za mu fara tambayoyi, za ku ji daga bakinta da kuma irin abun da ta zo mana da shi wannan zauren namu. Hajiya, zaki gabatar mana da kanki.
Assalamu alaikum. Ina wunin ku, ina gajiya. Sunana Pharmacist Rabi'atu Nuhu Ningi, yar asalin jihar Bauchi. Ni pharmacist ce.
Ke pharma ce kenan.
Yes, muna harka da magunguna.
Ok, like shi wannan harkar pharmacy din, duk da na san duk wanda aka ce maku irin ko doctor ko wani abu, dole zai zama karanta ye, ba wai ba a yin aikin da aiki da ka. So irin kaman aina kika yi karatun wannan?
Oh, na yi karatun pharmacy a El Razi University da ke Khartoum, Sudan. Na yi 5 years ina karatun BSc pharmacy a can.
Ok. To dama dalilin da yasa na ma fara gayyatar ki, akwai wani bidiyo da na gani kin je gurin babba bigi ake ce mishi ko dai ya kina ba shi shawara akan ya yadda ko kuma kina ba shawara a yi mishi surgery. So har kina cewa ke ma a da kina kin kusan ƙibar ki ma ta fi tashi wai a daɗin lokacin da ke magana. So shine nake so yanzu na gayyace ki ki mana ƙarin bayani me dalilin da yasa ke ba shi wannan shawara, and then kuma ki bana bayani akan yadda kika tsinci kanki kika ce ke ma kina da wannan ƙiba, kuma mun ga yanzu babu wannan ƙiba.
To shikenan. So dalilin da yasa na je ni na samu Awwal, har na je nake bashi ƙwarin gwiwa, nake bashi shawarwari akan ya yarda a yi mishi surgery, saboda yadda ka faɗa haka haka nake nima da. So kuma ganin shi, wallahi da farko da na fara ganin shi sanda na kuka, saboda kawai na tuna Yes, na tuna yadda na yi going through a baya, na yi ma yayan shi magana, muka dai haɗu, na zo na fara encouraging ɗin shi.
San irin situation din da
Abin da yasa na faɗi haka, saboda kaga kiba kala kala ce. Akwai wasu zaka ga suna bin wasu hanyoyi don su rame, maybe su yi dieting, zaka ga za su iya ramewa ta hanyar dieting, za su iya mai. Amma kuma kaga babba ni yanda nake da yanda yake haka nake a da, ko in ce kamar ma yanda kace kusan na fi shi ma haka. So duk babu abin da ban gwada yi ba. Shi ma kaga har yanzu yana ƙoƙarin ya rarrame, ya yi me me.
Irin wurin gym, zuwa gym.
Yawwa, eh, yana training sosai, yana training sosai.
Kina nufin wannan training din da yake ba lalle bane ya
Ai akwai ƙibar da idan ta kai babu wani zancen maganan training. Ai akwai ƙibar da stage ɗin shi idan ya kai, surgery din ne kawai shine option. Ko da mutum zai yi training zai dan samu wani nasara, amma kuma in ni a experience ina, abin da na experience, akwai lokacin da zaka ga zan kasance ina exercise, ina gym, ina menene. Dole in ka bi wannan hanyoyin da matakan, zaka bi, zaka bi, zaka ga zaka rame. Amma kuma wani lokacin ka san dan adam jiki da jini, zaka dan yi lapsing. Kana wannan lapsing din, to wallahi zaka ninka abin da ya fi na da. Ban ce exercise ba ba, yana taimaka, amma kuma gaskiya in dai irin yanayin nasu babba ne irin nawa na da. So shine dalilin da yasa na je nake bashi ƙwarin gwiwa, nake encouraging din shi, nake bashi awareness akan yayi surgery. Kuma ba ma shi kaɗai ba, idan a masu kallon mu akwai wanda yake fama da irin kiban nan, ko ya bi wasu hanyoyi, ko ya yi wasu abubuwa, duk da surgery ba wai easy hanya ba ne kuma da ɗan tsada, in dai mutum yana da hali gaskiya yayi, saboda kiba ita kanta cuta ce.
Shi wannan surgery din da ake ba shi da irin side effect, ko kuma ya zama akwai, kin san kamar ko da a yi ma tiyata, na san asibitoci, saboda an taɓa min tiyata, sai an rubuta irin yawa Cewa idan zaka in ka rasa ranka za ka yi accepting.
Consent da waye.
So maybe wasu suna jin tsoron irin wa'annan reasons din da wani makon da ya mutu a hakan kar ya je a samu matsala.
Haka ne, kaga shi ma ko babba shi ma hada tsoro a abin. To amma kuma akwai komai mutum zai yi a duniyan nan, zai duba benefit ɗin da risk ɗin abin ne. Kaga kamar Benefit ɗin ya fi yawa.
Risk ɗin shi ya fi yawa ko kuma benefit? Ya fi yawa.
Benefit ɗin ya fi yawa.
How many percent?
Ai 98%.
2% ne kan?
Eh, in dai weight loss surgery ne.
So like Idan aka yi miki surgery ke, so shi kenan, ci gaba.
Ina jin ka.
Da aka yi miki surgery, irin in za a yi maka surgery, akwai wani abu part ake ragewa a jiki?
Yau wato zan yi maka bayani. Ina so maka bayanin ma me yasa ma na faɗi wai benefit in shi yayi outweighing risks din. Abu dalilin da yasa na faɗi haka, yanzu kamar ni lokacin kafin a yi min, ina fama da rashin lafiya kala kala, irin dai a ce abin da da yanzu dai rai na hannun Allah, da ban samu na yi surgery ɗin nan ba, to da yanzu dai to maybe da ina asibiti ko kuma dai ba ma na yin rayuwa normal yadda kowa yake, saboda kaga lokacin ina da matsalar numfashi, haka kawai numfashi na sai ya ɗauke. Haka kawai ko ina school ko me zan iya faɗuwa numfashi na ɗauke saboda zancen kiba, ko kuma magana na zo ina tafiya ba ma na iya yin tafiya yadda ya dace. Aka zo aka ce saura kaɗan ciwon suga ya kama ni, pre-diabetic. Aka zo I was pre-hypertensive. Aka zo kitse ya lulluɓe min, me yake da suna, liver na. Kaga duk wayannan matsaloli ne. Amma yanzu kaga 5 years da aka yi min, tun da aka yi min, ni dai in ka ji na je ban da lafiya, to sai dai dan malaria da ake yi a Nigeria, a'a, dan wannan. To kaga surgery in benefit in shi yayi outweigh risk in shi, duk da surgery in ba wai easy abu ba ne shi ma, dole akwai struggles din da mutum zai bi idan an yi mishi, amma ni it's worth it gaskiya.
Idan aka yi maka surgery, kana ɗaukar how many irin weeks ko month na irin jinya?
Eh, to ni gaskiya kaga individually it varies. Ni dai gaskiya kaga da aka yi min kwana 3 a asibiti. Na kwana 3 a asibiti. Abinda na experiencing first week in, kamar satin farko da aka yi min, na yi experiencing kamar abinda na experiencing, mutane ko abin da ke experiencing daban-daban. Na experiencing yin yawu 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 sosai. So bayan wannan kuma first 6 weeks din akwai wanda yake ba su wahala, akwai wanda baya ba su. Ni dai daidai daidai ne, saboda mutum bari rinka cin abinci ba a wannan first 6 weeks din, saboda ka san ai cikin mu ake yankewa. Ina so in yi bayani ma audience din mu, akwai wanda idan aka ce musu ai amma mutum aiki ya rage kiba, sai ka ji wasu suna tambaya, a lokaci ɗaya kika rame? A'a, ba a lokaci ɗaya mutum yake ramewa ba idan an yi mishi surgery ɗin nan. Shi abin da abinci yake zama a jikinmu, stomach mu yana da girma, yana da capacity. To capacity in shi ake ragewa daga 100 sai a dawo da shi, sai a cire 80, sai a bar 20%. Kun ga kamar ni yanzu shekara 5 kenan da aka yi ma, amma har yanzu in zan ci abinci, abinci da nake ci kamar irin na 'yan shekara 2 yara zuwa shekara 3, kuma in na ci na ƙoshi. Idan na ci fi haka ina amai. So kaga alfanun surgery in yana restricting mutum daga cin abinci, kuma ba wai iya cin
Ulcer fa, an ce rashin son abinci yana kawo
Wani ulcer? To yunwa ma ai bara ka ji ta ba. Yunwa ma, like kana jin yunwa, amma in ka zo ka kawai za ka ci abinci kaɗan. Ina so in yi wani bayani akan maganar rage tumbi. Kuma wasu za su ce wai in an rage tumbi ai maybe kiban mutum zai dawo ko menene. Shi stomach mu nan da kuke gani, akwai wani hormone da ake ce ma ghrelin. Ghrelin shine yake da is responsible for hunger, yunwa, yunwa da muke ji. So idan aka cire 80% in stomach mu nan, an cire wannan part of wannan ghrelin din da yawa. So za ku ga yawanci wanda aka yi ma gastric sleeve surgery, surgeries ɗin kala biyu ne: akwai wanda ake ma gastric bypass, akwai wanda ake ma gastric sleeve. So yawanci wanda ake ma gastric sleeve ba su jin yunwa saboda wannan part of ghrelin din an riga an cire shi. To shine za ku ga mutum ya tafi shekaru da yawa yana maintaining jikinsa yanda yake saboda rashin cin abincin nan, saboda kuma wannan portion ɗin cikin da aka cire. Kun fahimta? Amma kuma akwai wani abu, kun san dole komai mutum idan yayi akwai me yake da suna, akwai me nake so in ce, you have to sacrifice something. Akwai sacrifice da mutum da yi. Shi surgery nan ba zan ce side effect ɗin shi ba, dan ni ban damu ba. Idan aka yi mutum, dole zai rinka shan vitamins for life, especially vitamin B12, saboda an fi metabolizing in shi a stomach mu. So wasu suna ga in za a yi musu, kamar wasu sai su rinka tambaya na, a muna so mu surgery amma menene, waye waye? Sai in ce musu, eh, za a yi muku surgery dan muku, amma kuma dole za ku rinka shan vitamins. Kuma ba wani abu ba ne, akwai wanda ko surgery ne ba a yi musu ba, su ma suna shan vitamins ɗin nan. Turawa da yan gayu duk ana zuwa a ta shan supplements ko. To su ne abubuwan da ake sha. So dole mutum zai rinka shan vitamins ko dan abinci kaɗan da mutum yake ci, jikinka yana needing nutrients. So shine da restriction.
So kun ji tattaunawa ta, za mu ci gaba, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, za mu ci gaba.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage, kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai daman tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi. To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma, surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Tambaya na na gaba. Irin like lokacin da kike wannan yanayin naki na irin kiba. So irin ya kike yi wa irin ya al'umma suke kallon ki, kuma irin yadda kika kasance a cikin al'umma, musamman irin tunda kina zuwa school, kina wani abu, irin wani irin yanayi
Eh to, gaskiya ni dai to alhamdulillah, lokacin da nake school, immediate wayanda nake zama da su, yan hostel ɗinmu, classmates ɗina da dai wanda nake rayuwa da su, ban fuskanci tsangwama ko kuma irin aƙika dan kana da kiba ko kuma a ce ana bullying ɗinka ba. Amma idan na dawo hutu tam, ina fuskanci abubuwa da yawa. Dan ko fita ba A can wallahi ba a mun komai.
lokacin a can?
I feel a Khartoum wallahi I was comfortable, ba mai mun kyara ko tsangwama ko menene. I was loved. Kowa yana, ni ba ma na jin kamar ina da kiba, sai dai ina jin ina da kiba, amma wai dan mu'amalat da mutane, I don't feel kamar ina da kiba. Amma
na dawo Naija.
Ai ko fita ba na yi. Saboda in ka fita, wani ma wallahi yana tafiya a keke napep zai tsaya ya kyalkyale miki da dariya, ko kuma wallahi kina cikin gida yara za a iya fitowa, "Ai ku zo ku ga wata katuwa da kyar take tafiya." Ko kuma wata rana ko abu ka je siya kasuwa, irin kan an ga abu ya ma kyau, sai ka ga ana dariya, "Ai wannan ba zai miki ba." Ka gane irin abubuwan nan. So ba gaskiya na fuskanta abubuwa da yawa.
So a wannan yanayin kina da saurayi? Kin yi soyayya, eh?
Bai yi ba.
Me yasa baki wanda yake dan fosta ki kuna soyayya ko kuma?
Na irin question.
Tambaya ne ai.
Bai yi ba. Daga lokacin I was even young ma ai ko.
A No, na shekarar na zaki ce kina Kai huɗu ko biyar din wani.
na ina university. Saurayi ba.
So baki ba, sai dai after bayan kin an surgery kin zama chopping chopping, sai aka fara kawo approval, aka fara kawo later. So to tambaya na gaba, zaki ci gaba da yi mana bayani irin kamar yadda kika faɗa cewa akwai waɗanda ma bai kamata a yi musu surgery ba. Akwai irin to kamar ya yanayin kiba, sannan kuma kamar kin irin kin ce yanzu misali kina ba da irin masu tumbi haka, kina ba su magunguna haka. So irin taya mutum zai, kin san wani zai ce miki ya sha magani, ya sha maganin raba rage kiba dai. Yanzu ga wasu yan matan namu kiba suke so, na sun sha magani ba amma bai musu. So ya ake yi? Irin kina so ki mana bayani.
Yauwa, to zan muku bayani. Farko bari in fara magana akan magani. Mutane da yawa sai su zo su ce sun zo sun sai ma, kullum sai an ma mun magana, a zo a ce an sai maganin rage kiba bai yi ba, an sai kaza bai yi ba. So abin da yasa yawanci maganin rage kiba da ba sa yi, wasu masu maganin suna sai da magani ba su ba da ka'ida ne, kawai za su baka su ce ka je ka sha. Kuma ko me za mu yi a duniyan nan yana da ka'ida. Ko ramewan mutum zai, dole you have to, dole sai ka bi wasu steps. Ba ka zo kawai ka ce wai kai kana shan magani amma kuma baka working towards maganin nan yayi maka aiki ba. So most of the times yawanci da za ku ga maganin kiba ba su aiki, gaskiya mutum bai canja lifestyle ɗin shi ba, bai canja yanayin yadda yake motsa jiki ba. So taya magani zai ma mutum aiki? Sai ka fa mutum yana shan fa wai maganin slimming amma ya cika kwano da shinkafa. Allah, common sense, taya zai maka aiki? Sai kuma ya zo ya ce shi ya sha magani bai mishi ba. Akwai wanda kuma in dai suka sha, kamar ni magani na da nake badawa, kowa zai siya dole sai na ya bi meal plan. Zan ce in zaka bi meal plan zan baka, in ba zaka bi ba zan baka ba, saboda ban so ma in ba wa mutum abu ya zo ya ce bai mishi ba. Kuma ni ina da tabbaci akan abin da nake bada. A pharmacist, ina abu da ilimi, ina tabbaci in dai na ba wa mutum abu yayi amfani da shi, In dai ya biyan da yake, in a month dole sai ya ga canji a jikin shi. So yawanci magungunan da ake saidawa na kiba, na rama, wasu kuma laxative suke ba wa mutane. Laxative suke ba wa mutane, mutum ya sha ya ta zawayi, kuma in ya sha zawayi, body weight ɗin jikin shi yake ragewa, kuma wannan ma yakan zuwa ya zama mutum illa, mutum ya zama dehydrated ko wani abu. So abin da zan faɗa wa mutane, kula sosai wurin siyan maganin rage kiba. Sannan most important abin da idan mutum ko ma maganin yake sha ko ma menene, ko surgery aka yi wa mutum, in mutum baya maintaining abin da yake ci, baya duba, zai da kiba. So main abin da yake sa wai mutum ya yi ta haɓaka, ya yi ta kiba, ya yi ta waye waye, wannan ne, diet ɗinmu ne. Diet mu ne. Ko da magani, dole sai mutum ya lura da abin da zai ci, ya lura da yanayin exercise. Kuma mu Hausa muna da matsala, ba ma son motsa jikinmu. Sedentary lifestyle yayi yawa. Ka ci abinci, ka kwanta, ka yi me, kuma a yi ta complain in kiba. So da Allah a rinka daurewa.
Yanzu a irin abincin cika, wani abincin ne masu irin yake yawan sa mutane kiba, marasa kiba sai su ringa ci, masu kiba sai
Kowane abinci da ka gani Allah ya kawo, like kowanne yana da muhimmanci a jiki. So idan mutum zai ci komai, ya ci shi in moderation. Ka gane me nake nufi da moderation? Komai a ci shi not over, ba da yawa ba kuma ba da kaɗan ba, a balanced shine zai daidai. To gaskiya abubuwan da yawanci suke sa kiba Yawwa, shinkafa, sai a dan sa protein, sai a sa dan salad, kaga is balanced kenan.
Za ka ci shinkafa, ka ci half plate.
So amma yawanci issue inda muke samu muka ma wata ma wani salad din ma ba ci yake ba. Wani gwari a zuba mishi shinkafan shi, ya kawo kayan fulawa. Kaga kayan fulawa ɗin nan da kaya deep fried abubuwa, abin da za a suya a mai da yawa, yana da high calorie, suna contributing da kiba sosai. Cin high carbs abubuwa, taliya, pasta, noodles da irin all these abubuwa, su muka fi ci, su ne a diet mu. So ba su taimaka mana. Mutane ba su sa fiber sosai a abincinsu, irin ganyayyaki, abubuwa. So in aka incorporating, zai yi wannan, zai yi balancing. Sai a rage cin shinkafa shinkafa da fulawa fulawa. Masu shan carbonated drinks, drink mai masu gas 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 ɗin nan, ba a hana ku sha ba, amma dan Allah a rinka ragewa. Masu shan gora uku a yini, a dawo ana shan ɗaya. Masu shan gora ɗaya, a da ana shan sau ɗaya a sati. To duk wannan sai kaga mutum ya yi improving lafiyan shi, yayi me yasa Asians suka fi mu lafiya? Saboda suna kula da abin da suke sawa a cikin jikinsu.
Ya. So kun ji tattaunawa mu da Malama Hajiya. Idan kuna buƙatar ƙarin bayani, za ku yi bibiyar ta a page ɗinta. Ita tana masu ƙiba taku ce, marasa ƙiba kuma ba ke ba tasu bace ba ko?
Ni ta kowa ce.
Ok, yanzu idan mutum yana so ya ƙiba, za ki ba shi magani? Ai kamar ba magani.
A ba shi shawara ko?
Ya ringa cin abinci over over, ya ringa ci yana kwanta. So abin tattauna mu da ita kuma, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku manyan baki. Idan da yiwuwar ma za mu ƙara dawo da ita, za mu ƙara dawo da ita a wannan zango namu, a wannan shirin mai albarka Daga Bakin Ka Show. Kamar yadda na faɗa muku, kamfanin Dairy and Sports ne suka ɗauki nauyin kamu. So mun gode, mun gode.
Na gode sosai.